Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Alhamis, kwanan wata 7 cikin watan Afrilu, shekara 2022. Kada a yi sake ga shedan, kada a yi sake ga shedan. Inda aka ba mu karatu yana daga Ayyukan Manzanni Sura 16 aya 16 zuwa 18. Ayyukan Manzanni Sura 16 aya 16 zuwa 18. Wata rana muna tafiya wurin yin addu'a. Yarinya mai aljani mai duba tana kuwa samo wa iyayen gijinta riba mai yawa ta wurin duba. Sai ta rinka bin mu, mu da Bulus, tana ihu tana cewa mutanen nan fa bayin Allah Maɗaukaki ne, suna kuwa sanar da ku hanyar ceto. Haka ta dinga yi kwana da kwanaki, har Bulus ya ji haushi ƙwarai, sai ya juya ya ce wa aljani, "Na umurce ka da sunan Yesu Almasihu, ka rabu da ita." Nan take kuwa sai ya rabu da ita. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Ayar tunawa da aka ba mu yana nan har yanzu daga inda muka samu karatu a Ayyukan Manzanni Sura 16 aya 18. Ayyukan Manzanni Sura 16 aya 18. Haka ta dinga yi kwana da kwanaki, har Bulus ya ji haushi ƙwarai, ya juya ya ce wa aljanin, "Na umurce ka a cikin sunan Yesu Almasihu, ka rabu da ita." Nan take kuwa ya rabu da ita. Ayyukan Manzanni Sura 16 aya 18. Ayyukan Manzanni Sura 16 aya 18. Haka ta dinga yi kwana da kwanaki, har Bulus ya ji haushi ƙwarai, ya juya ya ce wa aljanin, "Na umurce ka a cikin sunan Yesu Kiristi Almasihu, ka rabu da ita." Nan take kuwa ya rabu da ita. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta. Amin. Kada a yi sake ga shedan, kada a yi sake ga shedan. Kaunataccen Ubangiji, wani mutum ya taɓa samun damisa da ya horar don kada ta kai hari ga mutane. Wato wannan mutum ya hori damisar nan har ma ba ta taɓa mutum ba. Amma wata rana ɗansa ya har wannan damisa, wato ya hau zuwa ƙauye. Sai damisar ta taka wani abu, wato ta tuntuɓe, yaron ya faɗo. Lokacin da yaron nan ya faɗi kuwa, sai ya ji rauni a hannunsa. Haka kuma jini ya fara fita daga wannan rauni. Damisan nan ya so ya taimaka wa wannan abokinsa, wato shi yaron nan. Kuma mun san cewa ka'idar dabba ita ce ta latsi duk wani ciwo da ta gani ko jikin ‘ya'yanta. Hakan nan wannan damisa ya fara latsan ciwo da ke jikin yaron nan. Bisa haka ne kuma wannan damisa sai ta ɗanɗana jinin ɗan adam, kuma wannan ita ce karon na farko bata taɓa ɗanɗana jini ba sai wannan ranar. Da ya ɗanɗana jinin, wato damisan nan, wannan abin da ke cikinsa da ya sa shi damisa sai ya taso. Wato ɗanɗana jinin nan sai ya tada ruhun damisa da ke cikinsa. To bisa hakan nan ne cikin mintoci kaɗan sai ya cinye yaron nan gabaki ɗaya. Hausawa suka ce sabo da kaza baya hana yanka. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana wannan a cikin sunan Yesu, amin. Sai damisar ta zarce kauye, wato ta ji daɗin yaron nan da ta cinye. A gare ta ashe jinin mutum na da daɗi, naman mutum na da daɗi a gare damisa. Haka kuma sai ta zarce cikin kauyen tana kashe duk wani ɗan adam da ta saɗu da shi. Kaunataccen Ubangiji, sau da yawa nakan ga mutane da suke lallaɓawa da al'amuransu, wato ko da yake suna fuskantar matsaloli ko ƙalubale cikin rayuwa, sai a ga ba su damu da shi ba, ana lallaɓawa ana tafiya. Suna rayuwa da damisa da za ta iya kashe su har ma ta kashe kaunatattunsu. Duk da haka suna ganin hakan yayi. Ina fatan cewa lokacin da za su fahimci haɗarin abin da suke sake da ba zai yi latti ba, wato ba zai makara ba. Bari Ubangiji ya sa ya zama haka. Amin. Kaunataccen Ubangiji, ɗaya daga cikin ‘ya'yana ya taɓa zuwa wurina, yana korafin wani makwabcinsa mai sihiri. Sai na ce masa ya kore ta da addu'a da yake mace ce. Amma ya amsa da cewa ai abin bai yi tsanani ba. Bayan ɗan lokaci sai na daina ganin shi wannan ɗan nawa. A karo na gaba da na sake ganin shi, jikinsa duk yana nuna an yi masa duka. Wato da za mu sake saduwa da wannan ɗan nawa cikin ruhu, sai na ga cewa lalle alaman an yi masa duka. Bisa ga wannan ne sai ya bayyana cewa bokan nan ne ta yi maganinsa. Menene ya faru? Addu'o'i da ya saba yi suka zo suna damunta, wato suna hana ta morar irin nata basirar. Don haka sai ta shaidawa wasu masu zuwa duba gurinta, waɗanda ashe su ‘yan sanda ne. Haka kuma ta sa su zarge shi da laifin fashi, sannan su kama shi. Bayan kwanaki ana azabtar da shi, wato bayan an kama shi, ‘yan sandan nan waɗanda suke ziyartanta suka kama shi, ga duka, ga cizon sauro a gidan yari. Ɗaya daga cikin ‘yan sandan da ke ofishin sai ya lura kuma ya ce, "Wannan mutumi ba mai laifi ba ne ba. Kullum yana addu'a, yana rera yabo, waƙoƙin yabo ga Allah. Lalle shi ba mai laifi ba ne."
Bisa haka ne sai suka sake shi. Da ya gama gaya min wannan, sai na tambaye shi, shin yanzu za ka kore ta? Nan take ya amsa da cewa zai kore ta nan da nan. Kaunatattun Ubangiji, bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta. Kada mu bari mu zamanto muna ihu bayan hari. Mu yi ihu kafin ma hari ta kusa da mu. Bari Ubangiji Allah ya ba mu alherin haka a cikin sunan Yesu. Amin. Halin da ake ciki na iya zama rashin lafiya ne ake lallaɓawa, ko kuma wasu ƙananan ƙalubale ko matsalolin kuɗi waɗanda aka kasance tare da su. Gara an kori wannan aljanin kafin ya hallaka ku. Kaunataccen Ubangiji, abin nufi a nan shine mai yiwuwa rashin lafiya ne ake lallaɓawa, maimako a nemi warkaswa ta wurin Ubangiji, ta wurin addu'a da sauransu, amma ana ce ai ba damuwa, za a iya lallaɓa shi. Haka kuma mai yiwuwa damuwar kuɗi ne ake da shi, amma ana cewa ai ba damuwa, zan lallaɓa, ba damuwa. Wannan kada ya kai ga hallaka. Gara an kori duk irin wayannan kalubalen da matsaloli a cikin sunan Yesu. Kaunataccen Ubangiji, a yau ina so ku yi wasu addu'o'i masu tsanani, addu'o'in ban tsoro. Ina so a kori a wannan rana yau duk wani abin da ba a so a cikin rayuwarku kafin ya hallakar da ku. Idan har yanzu ba ku ci abinci ba yayin da kuke jin wannan sako, to ina ba da shawarar cewa kada a ci abinci, a yi amfani da wannan rana yau a yi azumi na ɗan kwanaki yayin da ake addu'ar kukuta, kuma haka Allah Maɗaukakin Sarki zai kukutar da ku gaba ɗaya a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Ina fatan in ji shaidar godiyarku bisa nasara da za ku yi a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, an mai da hankalinmu ga matsayin aiki, matsayin aiki. A tsaya akan ikon da ake da shi a matsayin ‘'ya'yan Allah rayayye, kuma a kori duk wani matsala ko matsaloli da ke rayuwarmu a wannan lokacin. Haka za su rabu da mu, za su rabu da ku a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Matsayin aiki. A tsaya akan iko da ake da shi a matsayin ‘'ya'yan Allah rayayye, kuma a kori duk matsalolin da ke rayuwarku a wannan lokaci. Fata na da addu'a na ni Baba Adeboye shine duk wayannan za su rabu da ku a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, duk wanda ya karɓi Yesu yana da iko na matsayin ‘'ya'yan Allah. Idan ba karɓa ba kuma, wannan ba komi bane illa a yi furci, a tuba, a gayyaci Yesu Kristi ya shigo cikin rayuwa domin a zama nasa. Bari Ubangiji Allah ya bada ikon yin haka. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Samaila ta biyu, Sura 20 zuwa 22. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Samaila ta biyu, Sura 20 har zuwa 22. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana. Bari ta zama rana mai albarka, mai wadata gare mu a cikin sunan Yesu Kristi. Kada mu manta, kada a yi sake da shedan, kada a yi sake da shi, a rungumi Ruhu Mai Tsarki domin a koye shi cikin rayuwarmu. Bari Ubangiji Allah ya bada zarafin yin haka. Amin. Kaunataccen Ubangiji, sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu za mu ji wata fasara. Wassalam.